Uwana, barkamu da kasancewa a nan fili namu na al'azkarul qur'aniyya, zikirai na alƙur'ani mai girma. Yau za mu sakata mu wala mu gwangwaje a cikin Ayatul Kursi, babbar aya ta alƙur'ani mai girma, babbar zikiri cikin al'azkaru alƙur'aniyya, a'zamu aya fi kitabillah. Da wani zai tambaye ka, da wani zai tambaye ki, wace aya ce tafi kowace girma a cikin alƙur'ani mai girma? Ita ce Ayatul Kursi, ita ce Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Wannan Ayatul Kursi, wala ya'uduhu hibzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ayatul Kursi a'zamu aya fil Qur'anil Karim. Duk Qur'ani gaba ɗaya izu 60 babu babbar aya in ba wannan ba. Ana zikiri da ita gaba ɗayanta, sentence guda 10 ne a ciki, jumla guda 10 ne a cikin Ayatul Kursi. Jumlatun ashar jumal, jumloli guda 10 ne masu albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara wannan aya, aya ce mai girma da ya zama wajibi mu haddace ta. Makarantunku da 'ya'yanku suke zuwa na boko, ana koya musu Ayatul Kursi? Makarantun da kuke biyan maƙudan kuɗi, ana koya wa 'ya'yanku Ayatul Kursi? Kar ki bari ɗanki bai iya Ayatul Kursi ba. Kar ka bari ɗanka bai iya Ayatul Kursiyu ba. Hajiya, kar ki bari ke ma ki makara baki iya Ayatul Kursiyu ba. Ballantana kai kan Alhaji. Kar ka kuskura Ayatul Kursiyu ta kubuce maka baka iya karanta ta ba. Wallahi babbar asara ce rashin iya karanta wannan aya mai girma. Ku haddace, ‘ya'yanku su haddace, zuri'arku ta haddace wannan ainihin wato aya mai girman gaske. Ana karanta Ayatul Kursiyu inda naum, idan za a kwanta bacci, kamar yadda zo a cikin hadisin Abu Huraira. Shaiɗan ne ya ba da wannan hadisi kam. Sadaqaka wa huwa kadhub. Shaiɗan ne ya zo ya ce Abu Huraira, ala ukhbiruka bi shay'in idza qara'atahu la yazalu alayka min Allah Hafiz? In baka labari na wani abin da in ka karanta shi da daddare ko ka karanta shi a koyaushe ba za ka gushe ba, akwai mai kula da kai, akwai mai baka kariya, akwai mai tsare ka. Qala Ayatul Kursi. Shaidan ya ce to ka kula da Ayatul Kursi. A'a, Abu Huraira ya dawo ya ce gashi gashi abin da wani ya gaya mun. Manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Ya gaya maka gaskiya amma makareci ne. Yau jama'a ga shaidani, shaidan kansa ya san falalar Ayatul Kursiyu. Shaidan kansa ya haddace Ayatul Kursiyu. Shaidan ya ba wa Abu Huraira zikiri ya je ya rinka karanta Ayatul Kursiyu don ya samu kariya daga Allah, kuma ya gaya wa manzo Allah, annabi ya ce gaskiya shaidan ya faɗa duk da cewa makareci ne. Wannan yana nuna mana cewa ashe ko da mutum yana da ƙarya a rayuwarsa, wata rana zai iya gaya maka gaskiya, kuma ka ɗauki wannan gaskiya ka yi aiki da ita. Jama'a, ku kula da karanta Ayatul Kursiyu bayan sallolin farilla ku, ku kula da karanta Ayatul Kursiyu idan wato za ku kwanta bacci. Dan duk mutumin da zai kwanta bacci, ya zo a cikin hadisi, zai samu hirasa ilahiyya, wato kariya, gadi musamman na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan karanta Ayatul Kursiyu zai kare shi daga mugun mafarki, zai kare shi daga sharrin shaidan, zai kare shi da dukkan bala'in da shaidan ka iya nufatansa da shi. Amma yau abin da yake damun mu, baccinmu da wayoyinmu muke bacci. Mutane ba sa azkar in za su kwanta bacci. Mutane ba sa karanta Ayatul Kursiyu idan za su kwanta bacci. Kun manta da falalar Ayatul Kursiyu, kun manta da abin da annabi ya ce akan Ayatul Kursiyu, kun manta da arziki da Allah ya wa mutanen arziki da Ayatul Kursiyu. Ba daidai ba ne mutum ya kwanta bai karanta Ayatul Kursiyu ba. Ba daidai ba ne mutum ya sallah farilla bai karanta Ayatul Kursiyu ba. Ku riƙe Ayatul Kursiyu, akwai alheri, akwai albarka a ciki. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.